Hajiya, dan Allah ki haƙuri, kuɗin nan zan tura maki. Wai kan wannan ɗan ƙaramin kuɗin ki tafkira haba. Na ce amma wannan abincin ke ce kika dafa shi?
Eh Alhaji, ni nayi.
Kai, gaskiya kin iya abinci.
Na gode.
Amma na ce kina da aure ne?
Ha Alhaji.
Ai kin ga irin wannan miyan, mijinki ne ya kamata a ce kina yi ma wannan miyan saboda daɗin shi. Kin ga da a ce ke matana ne, da yanzu sai in buɗe miki katafaren restaurant, ki zama manaja, ke za ki dinga kula da wurin.
Alhaji, ai haka?
Ai amma yi mata na fa bata mun tuwo abinci mai daɗin haka, sai ki ga wani zuban tuwon ɗanye ko sakwara ma yanzu nan haka dai kawai na tura shi a baki na ji sakwara ya makale ma a wuya. Amma na ce wani unguwa kike?
Ai unguwarmu ba nisa da nan, Alhaji.
Kin san menene? Zaki ban namban babanku. Inda mata na ne ta bani wannan miyan, sai ki ji gishiri ya yawa haka nan nake ba daɗi. Kin gane? Amma ke naki akwai ɗanɗano.
To ga ruwa ka sha. Tunda dai girki na na tsaya ma a wuya. Saboda tsabagen kiɗimewa akan wannan ƙaramar yarinya, ko kashe waya baka yi ba. Duk abin da kake yi ina ji. Ka ji kunya wallahi. Ke kuma me zaki wani tsarin da idanuwa? Da ke nake magana? Tunda ka gama, taso mu tafi gida. Ka tashi mu tafi mana. Ke kuma ba mu haɗu da ke. Ba wuce.
Alhaji, kuɗi na fa.